Kotun ta ɗaukaka ƙara da ke zamanta a birnin Abuja ta yi watsi da neman da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi, wato dai nema a cikin shari'a akan hukuncin da mai shari'a Oluyemi Akintan Osadebay ta zartar a ranar 13 ga watan Yulin wannan shekara da muke ciki. Inda za a iya tunawa, alƙaliyar kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen a nan Kano ta yi hukunci ne dangane da damar da ta bawa masu gabatar da ƙara, wato jam'iyyar APC, na cewa suna da damar da za su ƙara gabatar da wasu ƙarin shaidun a wancan lokaci. Mai ƙara dai Abba Kabir Yusuf ya roƙi kotun da ta yi watsi da wancan hukunci da ita Oluyemi Akintan ta yi a waccan rana, domin dai a cewar mai ƙara ya saba da tanade-tanaden doka. Mai ƙara dai na neman kotun ɗaukaka ƙarar da ta soke waccan dama da ta bawa jam'iyyar ta APC, inda ta gabatar da wani mutum mai suna Dr. Aminu Idris Harbau. Kotun dai mai alƙalai uku a nan Kano ta yi hukunci ne ƙarƙashin mai shari'a Oluyemi Akintan Osadebay, a inda ta ce masu gabatar da ƙara, wato jam'iyyar APC, suna da dama su gabatar da shaida a gaban kotun, tunda dai ba a zo gabar da za a yi hukunci ba. A lokacin da take gabatar da hukuncin, ta bayyana cewa masu gabatar da ƙara suna da iko su nemi da a ƙara musu lokaci ko wata dama domin dai gabatar da shaida a dangane da ƙarar da suke yi a gaban kotun. Idan dai za a iya tunawa, a ranar 21 ga wannan wata da muke ciki ne kowane ɓangare ya gabatar da bayanansa na ƙarshe. Barista Ofiyon Ofiyon SAN dai da ke zaman babban lauyan masu ƙara, wato jam'iyyar APC, ya roƙi kotun da ta ayyana cewa jam'iyyar NNPP ba ta da ɗan takara a yayin zaɓen da aka yi na gwamna a nan Kano, da kuma ayyana cewa gwamnan Kano a yanzu baya cikin jerin rajistar da jam'iyyar NNPP ta aikewa da hukumar zaɓe kwanaki 30 kafin zaɓe. To sai dai a nasa ɓangaren, barista Adeboyega Awomolo SAN da ke zaman babban lauyan gwamnan na Kano ya bayyana cewa zancen da masu gabatar da ƙara ke yi zance ne kawai na shirbici, domin kuwa ba huruminsu ba ne shiga cewar wane ɗan jam'iyyar ko kuma wane ba ɗan jam'iyyar ba ne. Awomolo ya kuma bayyana cewa abin da APC ke yi ɓata lokaci ne kawai da jawo tsaiko a shari'ar, domin kuwa sun gaza gabatar da wata ƙwaƙƙwarar shaida da za ta tabbatar da abin da suke nema a gaban kotun. Kotun dai mai alƙalai uku a nan Kano ta bayyana cewa za ta sanar da kowane ɓangare ranar da ta sanya domin dai karanta hukunci a dangane da ƙarar da jam'iyyar ta APC ta gabatar a kotun, a inda take ƙalubalantar nasarar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da kuma abin da ta kira jam'iyyar ta APC ba ta ɗan takara a zaɓen da aka gabatar na gwamna a nan Kano.